نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarin yabo gare shi da ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 24 ga watan Sha'aban a shekara ta 1435 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma shine 22 ga watan 6 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaj Sunnan Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya, za mu tashi yau a darasinmu na 85 daidai insha Allah. Kuma la'alla shine zai zama darasinmu na ƙarshe kafin Ramadan, wanda muke sa ran zuwan sanin bayan mako guda insha Allah. Daga nan sai darussa na tafsiri kamar da aka saba. In Allah ya kai mu bayan Ramadan kuma za a ba da sanarwar ranar da za mu ci gaba da waɗannan darussa, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa mana albarka a ciki. Abinda muke karantawa a darasin ƙarshe da ya gabata, Ibn Taymiyya yana mai da martani ne ga maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli, wato al-Allamatul Hilli, da yake maganar cewa addinin imamiyya an karɓo shi ne daga su waɗannan imamai na Ahlul Baiti. Bana Ibn Taymiyyah ce ba haka ba ne. Imaman Ahlul Baiti ko manya-manyan mutanen Ahlul Baiti, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da alaka da wannan aqida da ake kira Shi'a. Kuma ya kawo dalilai, daga ciki ya kawo fuska ta farko, mun gama muka yi ta biyu, da ya magana akan saɓanin da yake tsakaninsu. Idan duk waɗannan abubuwan da ake faɗa musamman dangane da rukunin da addini da ya fi komai girma shine maganar ita imama ɗin, to a cikinta sun sassaɓa saɓani mai yawa. Idan ko daga wurin ahlul baitin, daga waɗannan imaman aka ruwaito, ya za a yi samu irin wannan saɓanin da ba zai yiwu a haɗa shi ba? Wannan dai shi muka yi a darasin ƙarshe. To yau za mu tashi alwajhu thalith na waɗannan wato fuskoki na mai da martani. Yace alwajhu thalith, ban sani ba shafi na nawa ne a guku? 135, shafi na 135. Yace alwajhu thalith, fuska ta uku ta mai da martani akan wannan da'awa ta cewa wannan addinin da ake kira Shi'a cewa wai daga Ahlul Baiti aka karɓo. Yace an yi qala, ya ce hab aje ma shine hab aje din a kaddara mun karɓa e din anna Aliyan kana ma'suman, cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ma'sumi din ne, mu karɓi cewa ma'sumi. Fa idza kana al-ikhtilafu bayna ash-shi'ati hadha al-ikhtilafa wa hum mutanazi'una hadha at-tanazu'a, famin ayna yu'lamu sihhatu ba'd hadhihi al-aqwali an Ali duna al-akhar? Aje an yadda ma cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ma'sumi ne. Kauli na hakika ba mu da ma'sumi a wannan al'ummar banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai shine ma'sumi, duk wanda ba shi ba babu ma'sumi har tashin alkiyama. Amma su a wurin su dukkan imaman nan ma'sumai ne. To tunda Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine na farko, mu ɗauka su suna cewa ma'sumi ne, shine Ibn Taymiyya ce mu ɗauka ma ma'sumin ne. To idan su Shi'a suna da wannan saɓani, irin wannan nau'in saɓani kamar da muka karanta a wancan darasi na ƙarshe, wannan ya ce bayan mutuwar wane wane ne imami, Wani ya zo ya ce bayan mutuwar wane, wane ne imami. A wannan matsalar da su sun gaya mana a rubuce-rubucen su cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi nassi akan waɗannan imaman nan. In Allah ne ya yi nassi, har aka tuhumi cewa sahabbai ne suka cire daga cikin Alƙur'ani, amma a Ƙur'anin asali har da sunayen a'imma ɗin guda 12 duk akwai, sahabbai ne suka cire saboda zaluncinsu. In wannan abun haka yake, to ya za a yi a zo a yi ta saɓani kuma a tsakanin su su malaman dangane da waye imami bin wani imamin ya mutu? In dai akwai wancan nassin dama, ashe ba buƙatar a zo su yi saɓani, wannan ya ce bayan Ja'afar as-Sadiq da ya rasu, wannan ya ce Ismail ne, wannan ya ce a'a Musa ne, wannan ya ce wane ne, ai ta rikici. Me ya kawo wannan idan akwai nassi? Nassin da a yadda kuma suka ce har yanzu tun zamanin annabawa, duk annabawan Allah tun daga Annabi Adam, duk kowa sai da aka bashi wannan umarnin cewa Aliyu da 'ya'yansa 12 su ne khalifofi. In wannan abun akwai shi, me buƙatar kuma a zo a samu wannan saɓani, kuma duk a ce daga imaman nan yake? Sai ce wa hum mutanazi'una hadha tanazu'a, kuma su suna saɓani, suna jayayya tsakanin su irin wannan jayayya. Famin aina yu'lamu, in dai suna wannan saɓanin da jayayya tsakanin su, to ta ina za mu san sihhati a ko min famin aina yu'lamu sihhatu ba'd hadhihi al-aqwal an Ali dun al-akhar? To ta ina za mu gane, mu sani, mu tabbatar da ingancin wasu daga cikin waɗannan maganganun da ake cewa an ruwaito daga Ali radiyallahu ta'ala anhu, mu san wanne ne ingantacce, wanne ne ba ingantacce ba? Kowa zai ruwaya ce Ali ne ya nassi, wannan ya ce daga Aliyu aka samo wane ne imami, wannan ma ce daga Aliyu aka samo wane ne imami. Misali, ko a wata matsala ta fiqh, ko a wata matsala dai ta aqida, ko wace iri, a ce an ruwaito daga Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya ce kaza, tare da cewa ma galibi dama ba za ka sami hatta a matsalolinsu na fiqh ka samu maganganun Aliyu suna da yawa ba, yan kaɗan ne a cikin maganganunsu na fiqh. Galibin abin da ke cikin littafan da suka gina mazhabar akai abubuwa ne, maganganu da aka yi da'awar an nakalto daga Ja'far ibn Muhammad, wato as-Sadiq, da aka dangana masa waɗannan maganganu bayan kuwa ba shi da alaka da su. Wannan mun yi magana a kansa a wani lokaci. To sai ce in har haka ne, ya za a yi mu iya ganewa a cikin maganganun da aka ce ya faɗa wanne ne gaskiya ingantacce, wanne ne kuma ƙarya wanda bai inganta ba? Ya ce wa kullum minhum, kuma kowanne ɗaya daga cikinsu, yadda'i, yana da'awa, annama ya ƙuluhu, cewa abin da ya faɗa, innama akhadahu anil ma'sumin, cewa ya ciro ne daga ma'sumai, imaman nan ma'sumai. Kuma gashi nan sun saɓani. Ai mun karanta maganar da at-Tusi ya faɗa a cikin at-Tahdhib, mun zo da ita darasin ƙarshe ko mun karanta a nan, da yake faɗa cewa babu wata riwaya duk a littafin Shi'a, babu wata riwaya sai a kishiyarta za ka samu, ko kuma a gefenta za ka samu wata riwaya da ta saba mata. In nan an ce dama za a bi, to sai ka samu wata riwaya da ta ce hagu za a bi a kowace matsala. Yace har wannan ya zama sababin da wasu malamai da suka shiga shi an ci suka watsar, suka ce kai wannan saɓanin ya yawa, suka bari suka koma wata harkar daban, ko suka koma wata hanyar wadda suka ce ba ita ce gaskiya ba. To idan akwai wannan saɓanin, dole ne mai hankali ya tambayi kansa, in wannan addinin daga ma'asumai aka ruwaito shi, to su ma'asuman su ne suka faɗi wancan ɗin, suka ce abu daman, suka dawo kuma suka ce abu hagu, ko kuwa abin yake? Kamar in ba ku manta ba na gaya muku, wannan shine sirrin da ya sa suka ƙirƙiro harkar taƙiyya. Akwai rubuce-rubuce da suka yi da yawa, malaman su sun yi rubuce-rubuce, har wani malami yana cewa an yi rubuce-rubuce da dama akan yadda za a fitar da riwayoyin nan da tufka da warwarar da take cikinsu. Har wani ya zauna ya rubutu akan bambance da tantance maganganun da aka ruwaito daga wani daga cikin imamai, a ina ne ya faɗi wata magana taƙiyatan, a ina ne kuma yake ba da fatawa min haithul waqi, wato a haƙiƙance ba taƙiyya ba. Sau da za ka ga in aka samu wannan saɓani, nan sun ce abu kaza ya halatta, a wani wurin sai su ce abu kaza bai halatta ba. In an tambaya me ya faru, sai su ce ai imami a nan wurin da kaji ya ce ya halatta, ya faɗa ne taƙiyatan, Taƙiyya yake yi. Can kuma da kaji ya ce bai halatta ba, to shine haƙiƙanin mazhaba. To idan a cikin riwayoyin a littafan ba a bayyana, duk lokacin da aka ce wannan halal, ba a sa tsakanin ƙausain a bracket sai a ce mana nan taƙiyya ce, can kuma a inda aka zo aka ce haram ne nan sai a ce mana haƙiƙatan. To kaga da an yi wannan da an huta. To duk a riwayoyin haka suke a cikin littafai, ba inda zaka iya bambancewa wanne ne aka faɗa taqiyatan, wanne ne kuma haƙiƙatan. Kun fahimci wannan abu? To wannan shine dalilin da yasa saɓanin ne da ya yawa, shi yasa ma har suka ga fikirar taqiyya za ta taimaka musu. Aka faɗo cewa waɗannan ai imami ya faɗi kaza taqiyatan saboda akwai wani ne a wurin ba sa so ya san haƙiƙanin abu, sai aka gaya masa wannan haƙiƙatan. To kaga shi wanda yake yanzu koyo yake har shi ake karantawa, ina zai gane wanne ne mazhabar ta haƙiƙa? Kuma duka daga ma'asumi aka ruwaito. In daga ma'asumi ne, dan me za a samu saɓani? Wannan ya ce ai dama, wannan ya ce ai hagu. Shine abin da yake faɗi. Da fatan kun gane wannan. Sai ce wa kullum minhum yadda'i anna ma yaquluhu inna ma akhadahu anil ma'sumin wa laysa lishi'ati asanidu ahli sunnati. Su kuma in shi'a dama ba su da isnadi irin na ahli sunna. Ku ɗaliban ilimi ne dukkan ku ko mafi yawan ku, kun san me ake ce ma isnadi? Isnadi shine silsila, jerin gwanan sunayen marwaita hadisi daga mutumin da ya rubuta littafin ya tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali a wani littafi, kamar yanzu ka ɗauki Bukhari, ai ya tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To wannan ai tunda Bukhari a shekara ta 256 ya rasu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A ina ya tattaro waɗannan maganganu? Riwayoyi ne daga malamansa. Shi ya zauna da malaman da suka koya masa ilimi, irin su Muhammad bin Bashar, ya ce shi ya gaya masa kaza, shi ma ya ce malaminsa wane ya gaya masa, shi ma malaminsa wane ya gaya masa, haka har zuwa tabi'i, har zuwa sahabi, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jerin gwanan a ce an wane haddathana wane an har zuwa annabi, shi ake sai mai isnadi. To su shi'a ba su da wannan isnadi sam, su sun faɗa da kansu. Ga wata magana zan karanto mana ita. Wannan mutumin da muke karanta littafin da aka yi masa martani, ya sunansa? Kullum sai an faɗi sunansa, Ibn al-Mutahhar al-Hilli ko? Shine suke ce ma al-allamatu. In suka je sun ce a littafin shi aka yi itlaqin al-allamatu al-Hilli, to shi ake nufi. Al-allamatu al-Hilli ya taɓa yin wani aiki wanda suna cewa shine farkon wanda ya zauna ya yi aiki akan isnadin ko kuma samar da wato wannan hanyoyi na littafan shi'a da bayanin abin da ya shafi abu ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Ba wai samar da isnadin ba, harkar isnadin an yi tarkibin ta tuntuna a baya. Sun faɗa cewa da haka aka samu littafan, wasu sun rubuta malamansu saboda taƙiyya sai suka ɓoye, kamar da Al-Kulaini ya ambata a cikin Alkafi, yana da babi a cikin Kitabul Ilmi, a babi na riwaya da falalar riwaya da karɓa daga ko riwayoyi daga malamai ko daga imma. A ciki ya faɗi cewa wani yana tambayar Abu Ja'far ko Ja'far Sadiq cewa muna da riwayoyi da muka ruwaito, malamanmu sun ruwaito, amma saboda taƙiyya ta yi tsanani a wancan lokaci sai muka bar su muka ajiye. Daga baya sai ga littafan sun zo mana, sai suka ce suka yi fatawa ga malaman zamaninsu, sai malaman suka ce ku yi riwayar ku ce daga su imaman aka ruwaito. Kaga wannan nuna maka ashe maganganun ne na tatsuniyoyin ko maganganun dai haka aka same su, sai malamai suka ba da fatawa daga baya cewa a rakkaba musu isnadi, ma'ana a gina isnadin a ce wane ne ya karɓo daga wane, wane ne ya karɓo daga wane. Asali da babu isnadi. Shi yasa zaka ga a riwayoyinsu da yawa ana cewa iddatun min ashabina, wani adadi daga cikin mabiyanmu su ne suka ce kaza, an samo daga wane ba a faɗi sunansa ba. Shi yasa har wasu malamai suke cewa hatta littafin farko da ake cewa shine littafin shi'a na farko a duniya shine Kitabu Salim ko Sulaim ibn Qais al-Hilali.
Shine littafi a duniya kwata-kwata da aka rubuta, fara rubuta da sunan Shi'a. Sunansa kenan Kitabu Sulaim ibn Qais al-Hilali. Su da kansu suna cewa shi kansa wannan littafin ana tuhumar cewa babu wani ɗan adam mai suna Sulaim ibn Qais ɗin, amma an rubuta littafi ne aka nemi wani mutumi da ya daɗe can a duniya aka sa masa wannan suna. To haka nan isnadin, haka za a ce a faɗo a ƙirƙiro wasu mutane a ce su ne suka ce kaza, su ne suka ce kaza, sun ruwato daga a'imma. To in ku abu haka yake, ta za a gane ingantacce da rashin inganci, tunda mutanen su kansu ba a san su ba? Yanzu barin ba mu shiga gonar malaman hadisi a sunna. Idan ka samu isnadi a gun malaman sunna, wani malami ya ce haddathana wane, shi ma ya ce haddathana wane, ko ya ce sami'tu wane, ko ya ce an wane, inda sunaye duka me ake yi? Malamai ai suna bin diddigin kowanne suna a san wane ɗin nan da aka ambace shi waye shi, a ina aka haife shi, a ina ya rayu, su waye malamansa, me malamai suka ce a kansa, mutumin kirki ne ko ba na kirki ba. In aka samu wannan aka san cewa adali ne, to sannan ne hadisinsa yake kuɓuta. Mai hibzi ne mai ƙarfi, hadisinsa sai kuɓuta. In ko akwai matsala dangane da shi, ko an san waye shi, sai a ce hadisinsa da'ifi ne. Ku duba ku ga wanda za a ce a hadisinsa da ya tara hadisai ya haddace, ko kuma da littafi yake riwaya, sai aka yi masa gobara littafin suka bata. Malamai suka tattauna, a'a, duk hadisin da ya ruwaito bayan gobaran nan to da'ifi ne. To idan malaman suna sana da irin wannan kwalkwalewar da bin diddigi, to nan kuma a ka zo ka ɗauko littafan Shi'a sai ka ga cewa an zo an ce maka an iddatin min ashabina, adadi da yawa daga cikin mabiyanmu. Don Allah, tsakanin da Allah, in kai ne ko za ka yi adalci, ina za ka je ka nemo wannan adadin mai yawa, da waye a ciki, da waye a ciki, da waye, har a yi bincike a gano da wane a ciki mutumin kirki, da wane a ciki ba mutumin kirki ba, wane yana da hadda, wane adali ne, ya za a gano wannan? Ko kuma a ce maka an maulan, daga wani maula, ko an rajulin laqiyahu, daga wani mutum da ya haɗu da imami, ba a gaya mana shi ba, ya za mu gane cewa wannan mutumin na kirki ne? A sunna ba a in ka ji an ce hadisi sahihi, to fa sai ya tsira daga waɗannan abubuwa. Duk mutumin da ka ji an faɗi sunansa to an san shi. In wani ya zo ya ce maka haddathana wane hannu wane, sai ce an rajulin an wane, to shi kenan malamai sai ce a ba ma san wannan. Shi ne zaka ji an ce wannan hadisi da'ifi ne. Dalilin cewa da'ifin ne, ma'ana mu ba mu yadda a dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da za mu yi addini da shi ba, bayan ga wani mutum da ba mu san waye shi ba, zai iya yin ƙarya, ta yi ma babu shi. To kun ga yanzu ashe akwai bambanci wajen tsarin yadda malaman sunna suke yi da malaman shi'a suke. To shine na Ibnu Taymiyyah yake cewa asali ma su shi'a ba su da isnadi irin na Ahlus sunna, babu shi. To shi wannan mutumi da ake cewa Alhilli, wanda ya rubuta wani littafi na Minhajil Karama, har Ibnu Taymiyyah ke masa raddi, sun ce shine ma farkon wanda ya fara yin aiki akan a ware hadisai a ce wannan sahihi ne, wannan ba sahihi ba. Ku duba ku gani a ƙarni na nawa ya rayu, ƙarni na 7. Kaga kenan duk ƙarni na 3, na 4, na 5, na 6 duk ba a san wannan harkar ba. Haka kawai ake turo mutane maganganu duk ai ta karɓa. Shi ya fara zama ya fara wannan aikin. Har malamai masu bincike suna cewa la'alla sakamakon wannan raddin da ke cikin littafin da muke karantawa na Minhajis Sunna, domin shi wannan bawan Allah ya karanta littafin nan na Minhajis Sunna bayan an masa raddi. Suka ce dalilin karanta shi ya ga yadda Ibn Taymiyyah zai bi ya ce wannan abin da ka faɗa ina ka samo ingancinsa. Ai mun karanta wannan sau da yawa, zai tambaye shi ina isnadin da aka ruwaito wannan maganar, ko ce wannan isnadi wa hadisi ne mawdu'i ba shi da asali. Ya sha faɗa masa wannan. To daga nan ya fara cewa to ai dole kuma ba wa wannan mazhabar tamu kariya, dole mu mata aiki. Shine aka fara aiki akan a ce wani hadisi mai kyau ko marar kyau, amma da ba ruwansu, duk abin da aka rubuta ko karɓa ake. Kuma ji wani abu shi yasa har malamai suke cewa Minhajin Sunna yana da tasiri a addinin Shi'a ta ɓangaren zaburar da su akan binciken riwayoyi, a ce wanne ne ma sahihi, wanne ne ba sahihi ba.
To har a lokacin da ya aikin, ga wani abu nan da suka faɗa cewa a wannan mutumi shi al'allamatul Hilli alladhi yu'addu min awa'il man ta'arrada li asanidi riwayat ash-shi'ati bid-dirasa, shi ya fara yin dirasa wa takhrij da takhriji, kana min nata'iji dhalika, daga cikin sakamakon wannan aikin da yayi din, sakamakonsa shine suka ce thuluthani na riwayoyin a littafansu kamar Alkafi na Kulaini gaba ɗaya sun faɗi sun zube. Da ya tashi ya aikin sai ya ga in za a yi ɗora irin wancan manhajin na Ahlus sunna a littafan Shi'a, to Kulaini da yake shine mafi girman littafi a wurinsu, wanda akwai riwayoyi sun kai 16,199 a ciki, to babu abin da ya inganta gwargwadon su wannan ka'idojin da su suka sa. In da ma ka'idojin Ahlus sunna ne, ko ɗaya ba ka samu ma inganta. To amma a ka'idoji irin nasa ɗin da suka sa, sai zama waɗanda suka inganta su ne 5,072 kawai a cikin 16,000. To har shine wannan abun ya jawo shi al'allamatul Hilli, wasu daga cikin malamai na Shi'a suka ci mutuncinsa, suka zazzage shi, suka cewa ya rusa mazhabar ma gaba ɗaya, tunda ya kawo musu ka'idojin da ya lalata musu abubuwan da suke tafiya a kai. Har wani daga cikinsu yana cewa hudimar dinu marrataini, an ruguza addini a tarihi sau biyu, ihdahuma yawmas saqifa, ranar farko da aka ruguza addini shine ranar Saqifa. Wace ce ranar Saqifa? Ran da aka zaɓi Abubakar ya zama khalifa, suka ce ita ce ruguza addini na farko. Ruguza addini na biyu kuma shine wasani kuma yawma wulidal allama, shine a ran da aka haifi wannan Allamatul Hilli. Haihuwarsa ma ruguza addini ne, saboda shine farkon wanda ya kawo mana ka'idojin nan wanda har suka sa riwayoyi mafi yawa na cikin littafan Shi'a suka zama cewa ba su da fa'ida. To kun ga wannan maganganu da suke faɗi da kansu dangane da abin da ya shafi wato nan, kamar wannan yana cikin littafin Ayanu Shi'a a juzu'i na 5 shafi na 401, da kuma Miqyasul Hidaya juzu'i na 1 shafi na 137, da kuma Alhada'iqun Nadira juzu'i na 1 shafi na 170. Duk wannan a cikin littafin Shi'a sun ambaci waɗannan matsalolin, cewa wannan ilimin ba a san shi ba, don har suna cewa wannan mustalahat din da ake faɗa, hadithi da'ifi, sahihi, mudal, wane ne wane ne, suka ce min mustalahatil amma, wannan daga cikin terms ilimin mustalahul hadithi ne na al'amma. To sun ce al'amma suna nufin Ahlus sunna. Haka wannan suka ce su ba su san shi ba. Kai Alhilli da ka ji cewa ya kamata ka tsare addininka da wannan, sai ka zo kai wannan aiki, sai ya ja masa wannan maganganu cewa ya ruguza addini. Hakikatan kuma ya ruguje, dama dai bai samu asasi ba. Sai ce hatta yunzara fil isnadi. Wannan magana Ibn Taymiyyah ce, mu koma sama. Yana cewa walaysa lishi'ati asanidu ahli sunnati, su Shi'a ba su da isnadai, isnadi irin na ahli sunna, hatta yunzara fil isnadi, ballantana shine ma'ana wannan hatta din, ballantana yunzara har ayi bincike a duba a isnadin, wa adalatin rijali, da kuma adalcin su mariwaitan, a gano cewa wane mutumin kirki ne ko wane ba mutumin kirki ba ne. Ba damar da za a iya yin wannan. Har yau ga magana da nake faɗi ɗazu, Alhurrul Amili mai littafin Wasa'ilu Shi'a yana faɗin cewa ashabul istilahil jadid, ma'abuta wannan istilahin sabo, yana nufin raba hadisai a ce wani sahihi wani da'ifi, shi ya kira wannan jadid din. Sai ce a qad ishtaratu fi rawi al-adalata, sun sharɗanta cewa wai mai riwaya sai ya zama adali. Sai ce fayyalzamu min zalika, in ko muka ce sai mun yi wannan mu a littafan mu cewa duk masu riwaya sai sun zama adalai, to wannan zai lazimta da'fu jami'i ahadithina, cewa dukkan hadisan mu za su zama da'ifai. Don me? Li adami ilmi bi adalati ahadin minhu, domin ko ba mu da ilimi cewa mutum ɗaya daga cikin waɗannan masu riwaya cewa yana da adalci ba. Ba mu da ilimi cewa ɗaya daga cikinsu ma adali ne. La ilaha illallah. Wannan fa a kansa aka gina addinin da ake kafirta sahabbai a kai da irin wannan maganganun. Amma gashi malamansa suna faɗin cewa ba su da ilimi na cewa ɗaya daga cikinsu za a samu ma adali.
Don haka in har aka ce za a ɗora musu waɗannan ƙa'idoji, to za a ruguza musu ko hadisansu za su zama da'ifai. Yace illa nadiran, sai yan kaɗan, ma'ana adalan yan kaɗan ne. To sai ya ce fa fi ihdasi hadha al-istilah, in aka ce za a farar mana wannan istilahin, ya ce akwai ghaflatun min jihatin muta'addida kama tara, akwai gafala. In dai aka ce sai mun yi wannan, to gaskiya akwai gafala, ma'ana an gafala in dai aka samu a wannan hanya ɗin. Dama dai a cikin gafalar ake. Allah Maɗaukaki ya sa a faɗaka. A cikin Wasa'il Shi'a juzu'i na 30, shafi na 260 zuwa 261 ya ambaci wannan magana. To mu koma can, sai ce bal inna ma hiya, Ibn Taymiyyah ce kai waɗannan fa abin da kuke gani a cikin littafin Shi'a da ake cewa riwayoyi an ruwaito daga wane daga wane daga wane, inna ma hiya manqulatun, maganganu ne da aka ciro, munqati'atun, yankakku, an ta'ifatin, an same su a hannun ko ta hanyar wasu wata ƙungiya. Wannan ƙungiya urifa fiha kafratul kadhibi, wadda an santa da yawan ƙarya. Ƙungiyar yana nufin Shi'a. Ƙungiyar Shi'a su ne muka samu wannan maganganu a hannunsu, suka ce wai daga Ahlul Baiti suka samo su. Su kuma mutane ne da aka san su da yawan ƙarya, a shine kasratul kadhib wa kasratul tanaqudi, da kuma yawan tufka da warwara fi naqli, wajen riwayoyin da suke ruwaitowa. To kaga in haka ne, ta yaya za a yi yadda da irin waɗannan maganganu? Yace fa hal yathiqu aqilun bidhalik, shin wani mai hankali kuwa zai iya gamsuwa ya aminta da waɗannan irin riwayoyi da suke faɗi? Kaga ashe maganar yanzu a zo a ce mana abin da ake cewa addinin Shi'a daga Ahlul Baiti aka ruwaito, wannan maganar ba ta da asali, ba dalili da zai nuna mana. Don haka ashe kenan a rashin adalci ne a tuhumi musulmin duniya a ce ba sa son Ahlul Baiti kawai saboda ba su yarda da wannan abun ba. Domin wannan abun mu muke tuhuma, abin da aka ruwaito a cikin Kafi da suwaye aka kawo mana aka ce a imma sun ce, shi ne ba mu yarda da shi ba. Ba falalar Ahlul Baiti ne ba mu yarda da ita ba, wannan mu ma muna da ita a cikin littafan sunna, suna da daraja, suna da kima, bal aqida ce tamu. Duk mutumin da baya san Ahlul Baiti ba Ahlus sunna ba ne. Na farko ma hukunci ƙarami kenan da zaka fare masa. In ya kai ga taba mutuncin su ko wani abu, ko zai ma iya barin addinin musulunci in ya kai ga abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan addinin mu yana nan mu a cikin littafan mu yadda da Ahlul Baiti, amma wannan abin da aka ruwaito a cikin littafan Shi'a a ce wai daga Ahlul Baiti aka ruwaito, a ce Abubakar da ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun san kafiri ne, Annabi bai san kafiri ba ne, wannan abin shine ba zai yiwu mu karɓe shi ba. Musulmi mai hankali ba zai karɓi wannan maganar a ruwaito a ce haka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba. Don haka wannan ne ba mu yarda da shi ba, saboda riwayoyin da suka zo da shi na ƙarya ne, ba daga Ahlul Baiti suke ba. Da fatan mun fahimci abu. To mu je sai ke cewa wa in da'au tawatura nassi hadha ala hadha, in suka yi da'awar cewa ai wannan imamin yayi nassi akan wannan imamin, wa nassu hadha ala hadha, wancan imamin ma yayi nassi akan wancan imamin, kana hadha mu'araban, ba mu'aridan ba, mu'araban, wannan zai zama za a iya cin karo da shi, za a yi masa mu'araba bi da'awa ghairihim mithla hadha tawaturi. Shi wannan wani ya zo ya ce ai an yi nassi akan wani, to in muna son wani abu za mu iya karo tsakanin wannan riwayar da wata daga cikin riwayar ta su ma shi'an da aka samu a cikinsu wani ya ce a'a ba wane ba ne, wanda aka yi nasi a kansa wane ne. Mun fahimci abin? Don haka ba wannan ya ce mutawatiri ne riwayarsa, wannan ma ya ce shi ma tasa mutawatira ce, haka aka ruwaito daga imamai. Sai ce fa inna sa'iral qa'ilina, domin ko sauran masu magana bin nassi, masu cewa ai an yi nassi, idan da'au mithla hadhihi da'awa, in suka yi kwatankwacin irin wannan da'awar. Yanzu misali ba akwai waɗanda suke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama nassin da yayi akan Abbas ne, ai akwai su ko? Akwai masu cewa nassin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan Muhammad ibn al-Hanafiya ne, shine zai zama imami ma bayan Ali. To kaga wannan nassi ne ko ba nassi ba ne? Inda akwai shi ingantacce wanda ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi akan Aliyu, shi in ai dai kun san nassi, Rubutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a rubuce cewa Aliyu ne khalifa bayansa. To an samu wasu riwayo a cikin Shi'ar, wasu suka ce a'a, Ibn Abbas, ba Ibn Abbas ba kai, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas, baban Abdullahi, shine ya cancanta ya zama khalifa. Wannan ma wata ƙungiya ce, firka ce da sunanta. Aka samu wasu wanda ake ce ma Alkaisaniya, su ma suka ce a wanda aka yi nassi a kansa shine Muhammad ibn al-Hanafiya. To yanzu duk waɗannan daga Annabi suke? Annabi sallallahu alaihi wasallama in shine ya faɗi wancan nassin da aka ce duk wanda bai yarda da shi ba ma an kafirta shi. To ashe kenan waɗannan su ma da suka yi da'awar wani nassin ba wancan ba, su ma sun kafirta kenan kuma a cikin Shi'a. Kun fahimci wannan abu? Ashe kenan ba zai yiwu a ce wannan rikicin wannan ya soke wannan kuma duk a ce daga ma'asumi aka rawaito wannan maganganu ba. Allah sa an fahimta. Sai ce idan da'aw mithl hadhihi ad-da'wa lam yakun bayna ad-da'awayaini farqun. Zai zama kenan da waccan da'awar da wannan da'awar ba su da bambanci. Mu ba mu da dalilin da za mu bambance tsakanin mai waccan da'awa da mai wannan da'awa. Wannan ya ce wani ne khalifa ko imami, wancan kuma ya ce wani ne imami ba wancan ba. Sai ce fa hadhihi alwujuhu wa ghayruha, wannan fuskoki da na ambata maka, da ta farko da ta biyu da wannan ta uku din, tubayyinu, suna bayyana maka anna cewa bi taqdiri thubuti ismati Ali, in ma mun kaddara ismar Ali radiyallahu ta'ala anhu cewa ma'sumi ne, fa madhhabuhum laysa ma'khudan anhu. To wannan mazhabar da ake ce mashi'a wallahi ba daga Aliyu take ba. Mun fahimci wannan abu? Da sai yake cewa fa nafsu da'awahum al-ismata fi Ali, ai ainihin wannan da'awar da suke yi cewa Aliyu ma'asumi ne radiyallahu ta'ala anhu, mithlu da'awan nasara al-ilahiyyata fil masih, kwatankwacinta shine irin yadda kiristoci suke da'awar cewa Annabi Isa shi ma Allah ne. Waccan ai da'awa ce ko? To wannan ma da'awa ce, yadda waccan take da'awa. In ai kun dai san da'awa, da'awa na sha bayyana mana bambanci. Da'awa ta kira da ta'un ne, da'awatun, mun gane? Da'awa kuma wannan mai alifin maksura shine da'awa, mai kaman ya'un a ƙarshe mara ɗigo shine alifin maksura. To wannan da'awa da ake yi a kotu, mutum ya je ce gidan wani da yake ciki nawa ne, sai a ce wane yayi da'awar gidan wani. Ai kun san dai me ake nufi da'awa. To ita yake magana a nan. A wannan da'awa da su Shi'a suka yi na cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ma'asumi ne, to daidai take da da'awar kiristoci cewa Annabi Isa Allah ne, sawa'un bi sawa. Yace ma'a, tare da anna ma hum alaihi laysa ma'khuzan anil masih, tare da cewa abin da su kiristoci suke kai su ma ba daga Masih aka ruwaito shi ba. Babu wani kirista a duk duniya da zai iya tabbatar maka cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya taɓa faɗi da bakinsa cewa shi Allah ne. Kun ji wannan zancen? Hatta a Bible yanzu na rubuce na hannunsu, an zo an ce masa kai ne Allah, sai ya ce kun ce ni ne. Haka yake. Har wani malami da ya rubutu akan waɗannan irin matsaloli ya ce shi ma yau shekara nawa kenan mun zauna da shi wani lokaci, yake cewa ya sa shi kuma dala 10,000 duk kirista na duniya da ya taɓa kawo masa wani rubutu cewa abin nan Annabi Isa alaihi salatu wasalam da bakinsa ya faɗi cewa shi Allah ne ko ɗan Allah, a kawo masa, mutum zai ci kyautan nan. Shi ma har yau bai samu ba. Kamar da na taɓa ambata muku, wani ya ce shi kuma ya sa dala nawa, 100,000 ko, akan duk mutumin da ya tabbatar da riwaya ingantacciya daga ahalil baiti cewa wannan aƙidun na Shi'a daga gunsu yake, zai bayar. Shi ma har yau ba a samu wanda ya ci ba, shekaru fiye da 10. Don haka waɗannan abubuwan, ya uwa musulmi, tatsuniyoyi ne da ake gina su akan abin da ake so. To shine kamar yake cewa kamar yadda waɗancan suka yi da'awa, wato nasara, to haka da'awar a Shi'a ita ma da'awa ce kawai. Allah maɗauki kyauta. Alwajhu rabi'u, fuska ta huɗu ta wannan martani, ya ce annahum fi madhhabihim muhtajuna ila muqaddimataini, cewa su waɗannan mutane, wato Shi'a, a wannan mazhabar tasu suna buƙatar shimfiɗa guda biyu, muƙaddima guda biyu. Assumption, a ɗauka cewa abu kaza yake, sannan sai a gina wani abu a kai, shi ake ce muƙaddima.
To suna buƙatar wannan muƙaddima guda biyu kafin a karɓi wannan zance nasu. Ihdahuma, shimfiɗa ta farko da kowa sai ya gamsu da ita sannan su zo su yi mana wannan tatsuniyar cewa daga Ahlul Baiti suka karɓo wannan addinin. Kafin mu kai ga wannan, muna buƙatar abubuwa guda biyu su tabbata tukuna. Shine muqaddima biyu, ku saurare su. Na farko ya ce ismatu man yudifuna al-madhhaba ilayhi min al-a'immati, tabbatar da cewa wanda ake dangana mazhabar zuwa gare shi daga cikin su waɗannan a'imma din, a tabbatar da cewa ma'asumai din ne tukuna. A tabbatar cewa mene? Ma'asumai ne. Wannan maganar ismatu, wato ismatul a'imma ta kasa samun wuri ita kanta, to sai an samun mata wuri ta tabbata tana da matsayi cewa a'imma ɗin nan ma'asumai ne da dalilin Qur'ani da dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tatsuniyoyinsu a cikin littafansu ba. To in aka samu wannan sai a je ta biyu. Asaniya, muqaddima ta biyu, thubutu zalika an-naqli anil imami, tabbatar da wannan riwayoyin daga shi imamin. Ma'ana shi imamin da kuka tabbatar da cewa ma'asumi ne, to riwayar zuwa gare shi a tabbatar da ita ta hanyar isnadi, isnadi kuma irin na masu hankali wanda malamai wanda suka san me ake yi, meye ma'anan ilimin riwaya, suka sa dokokinsa. A tabbatar da wanda ya ce ya ji magana daga gunwa ne, to a tabbatar da wannan da shi da wanan sun haɗu ko akwai kuma yiwuwar haɗuwarsu saboda shekarun da suka rayu. Ba za a zo a ce mana kawai wane ya buɗe baki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai a ce ina ka samu, kai kaga annabi, sai ce ban gan shi ba, a littafi kaza aka rubuta. To shi mai littafin ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, in a ce a'a, ta hanyar wa? In ya ce ta riwaya ce, sai a ce abu mazajen da aka ruwaito magana ta hannunsu, akwai wani a ciki, akwai wani a ciki, akwai wani, akwai wani. Sai a ce to amma wani mun san shi, a shekara kaza aka haife shi, ya rayu a guri kaza, bai taba zuwa wuri kaza ba, don haka ka ce mana ya haɗu da wani ya ce masa kaza ƙarya ne, ba mu yarda da wannan ba, sai a aji. To abu waɗannan dokokin har a tabbatar da ingancin cewa imamin ya faɗi wannan magana tukuna. Allah sa kun gane wannan. To in aka samu wannan abun guda biyu, sannan ne za mu zo mu duba sai mu ga cewa eh, addini shi an karɓo shi ne daga Ahlul Bait. To waduna hadha, a kamar da suke cewa kharqul qatadi, Allah madauki fita. Ma'ana wannan shine abin da zai gagara, ba za a iya wannan abun ba, a kawo isnadi ingantacce, ba iddatun min ashabina ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a ce Aliyu, ko a ce Al-Hasan, ko Al-Husain, ko Al-Baqir, ko Zainul Abidin, ko Al-Baqir As-Sadiq, har zuwa ƙarshen su, hakikatan sun faɗi waɗannan maganganun ta hanyar isnadi ingantacce, ba na tatsuniya ba. Wannan kenan. To sai yake cewa wakiltal muqaddimataini batilatun, wannan abubuwan guda biyun kuma gaba ɗayansu ƙarya ne, shirme ne, ba za su taɓa samun wuri ba. Babu dalili duk duniya akan tabbatar da ismatul a'immati, babu shi. Babu kuma dalili na ingancin riwayoyin nan daga waɗannan a'imma ɗin, ballantana a dangana musu wannan mazhabar har a ce wanda baya yi ma ya fita daga addinin musulunci. Ba mu yadda sun faɗi waɗannan maganganun ba, ba su muke suka ba. Ai daidai kun fahimci abin da nake faɗa. Ba a sukan Ahlul Baiti, amma wannan riwayoyin da ake dangana musu ba mu yadda daga gare su suke ba. Wannan shine zance. To sai ke cewa fa innal masiha laysa bi ilahin, domin ko na farko a almasih ya koma kan wancan misali, annabi Isa ba Allah ba ne, bal huwa rasulun karim, manzo ne shi mai daraja mai karimci. Wa bi taqdiri an yakuna ilahan, in ma an kaddara cewa wani Ubangiji ne, aw rasulan kariman, ko kuma manzo ne mai daraja, fa qawluhu haqqun, to shi maganar da ya tabbata ya faɗa gaskiya ce. Walakin ma taquluhu an-nasara laysa min qawlihi, amma abin da su kiristoci suke faɗa cewa annabi Isa ya ce, su suka yi ƙarya, shi bai faɗi haka ba. Kun ga wani misali mai kyau, mun gane wannan? To haka nan a wannan gefen, abin da shi'a suke cewa Ahlul Baiti sun faɗa, su suka yi ƙarya. Amma in ya tabbata a imma sun faɗi wata magana, to magana su gaskiya ce, in an samu isnadi mai kyau cewa sun faɗi wata magana. Suna kuma da maganganu da yawa masu kyau, sun faɗe su a wurare da yawa.
Akwai a cikin wasu littafan Shi'a, akwai kuma da yawa ga sunan a cikin littafan sunna. A imma sun faɗi magana a tauhidi, sun faɗi magana a fiqh, sun faɗi magana a zamantakewa, sun faɗi magana ta addini a babi daban-daban wadda kuma ta amfani al'umma. Sai wali hada, haka ne? Kuna tare da ni? Yace wali hada kana fi Ali radiyallahu anhu shabahun min al-masih. Shi yasa Ali radiyallahu ta'ala anhu yana da wasu fuskoki da ya kama da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kama ba ta halittar jiki ba, ana nufin halin da ya shiga ya yi kama da halin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya shiga. Ya ce ƙaumun ghalau fihi fauqa qadrihi, wasu mutane sun wuce iyaka, sun ɗaga shi sama da matsayinsa. Wa qaumun naqasuhu, wasu kuma mutanen suka sauke shi, suka rage masa daraja a duna qadrihi, ƙasa da matsayinsa. Fahum, sai ce su kal Yahudi, kamar Yahudawa. Ha'ula'i yaquluna anil masih, wasu suna cewa, ma'ana kai abin nan, fahum a kal Yahudi, su Kiristoci kamar yadda Yahuda suke na abin nan, Kiristoci su suka kai, suka ɗauki Annabi Isa suka kai shi matsayin da bai kai ba, ko Yahuda kuma me suka yi? Suka sauke masa matsayi, suka ci masa mutunci. To haka nan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, Shi'a suka ɗaga shi sama da matsayinsa har suka kai shi matsayin ilahi a wurin wasu daga cikinsu, ba dukansu ba. Wasu su kuma Khawarijawa, Nasibawa, su kuma me suka yi? Suka rage masa daraja har suka kafirta shi, suka ce masa azzalimi. Ko ba haka aka yi ba a tarihi? Kaga ashe yayi kama da Annabi Isa ta wannan fagen. Annabi Isa dangane da Yahudawa da Kirista, Sayyidina Aliyu shi kuma dangane da Shi'a da Khawarijawa da suka ɗauka matsayinsa. To shine suke cewa inna abin nan ha'ula'i yaquluna anil masihi innahu ilahu, waɗannan suna cewa ai Annabi Isa ubangiji ne. Wa ha'ula'i, wato waɗancan Kirista kenan, wa ha'ula'i, waɗannan kuma Yahudawa suna cewa kafirun waladu baghiya, cewa kafiri ne ma ɗan karuwa ne. Haka Yahudawa suka faɗa, babu wani ɓoye-ɓoye. Haka sunansa ma har a cikin Talmud sunansa Ibn Stada, Ibn Stada da yaren Ibriya, a Hebrew language. Stada kuma a Ibriya ko a Aramiya, Aramaic language, abinda ake nufi da stada shine matar da ta yaudari mijinta ta kawo ɗan shege a gidansa, shine ma'anar stada. Kaga me kenan? Kaga dai ma'ana wannan tunani shine aqidar Yahudawa dangane da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To sai ce wa kadhalika Aliyu, to haka Ali radiyallahu ta'ala anhu, ha'ula'i yaquluna innahu ilah, waɗannan Shi'a wasu daga cikinsu suna cewa ilahi ne, ko da ke ba wasu daga ciki ba. In ka duba, na manta ban zo mana da riwayoyin Biharul Anwar da muka saba samun irin waɗannan maganganun a cikinsa ba. Akwai riwayoyi a daga waɗannan littafai, kamar a cikin littafin Sulaim ibn Qaisin da suke faɗa, kuma shi ma wannan ya ruwaito a cikin Biharul Anwar, shi Baqir al-Majlisi, Muhammad Baqir al-Majlisi, suna cewa wai, bari ku ji wani zancen, a'udhu billahi, Allah kiyaye, wai faqad za'amu anna ash-shamsa qalat li Ali, wai rana ta ce wa Aliyu, rana da kanta ta ce wa Aliyu, ya awwalu, ya akhiru, ya zahiru, ya batinu, ya man huwa bi kulli shay'in alim. Rana ce ta gaya wa Aliyu wannan a cikin littafin Sulaim ibn Qais, kuma al-Majlisi ya rawato, ya nakalto wannan magana a cikin Biharul Anwar, juz'i na 41, shafi na 180. Zai bata mana lokaci, shi yasa ban zo mana da shi ba, amma in kun so a iya zuwa da shi wannan magana. To kun ga ashe kenan hatta irin su Baqiril Majlisi, wanda littafansu ne ake amfani da su a zamanin yanzu a matsayin Shi'a, su ma ya ƙuluna bi ilahiyyati Ali. Haka ne ko ba haka ba? Ma'ana su ma suna cewa Aliyu ubangiji ne, domin babu wanda za a ce masa wannan idan ba ubangiji ba. Awwal, al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu, wa bi kulli shay'in alim. Sifar waye wannan? Sifar Allah ce. To sun ce rana ce ma ta faɗa. To kaga rana da ba a saba jin maganar ta ba, ina wanda Allah ya tsaga wa harshe a tsakanin bakinsa? Allah kyauta. To mu je.
To sai ke cewa wa kadhalika aliyun, haula'i yaquluna innahu ilah wa haula'i yaquluna innahu kafirun zalim. Waɗannan wato Shi'a suna cewa ilahi ne, waɗannan kuma, ina nufin Khawarijawa, suna cewa kafiri ne azzalimi. Aliyu ko ba kafiri ba ne kuma ba azzalimi ba ne. Duk musulmi bai yadda da wannan ba. Wanda ko ya kafirta Ali to shine kafiri. Allah madauke sauƙi. Alwajhul khamis, fuska ta biyar, an yuqala qad thabata li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wal Hasan wal Husayn wa Ali ibn al Husayn wa ibnihi Muhammad wa Ja'far ibn Muhammad min al manaqib wal fada'il ma lam yadhkurhu hadha al musannif ar rafidi. Yace a ce musu kuma har yanzu qad thabata li Ali, ya tabbata ga Ali radiyallahu ta'ala anhu da Al-Hasan da Husaini da Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin wa ibnihi, da ɗansa Muhammad wato al-Baqir, da Ja'far ibn Muhammad wato as-Sadiq, duk ya tabbata gare su suna da al-manaqib wal fada'il, darajoji da falaloli masu yawa, ma lam yadhkurhu hadha al-musannif ar-rafidi, na daga abin da wannan ma dan shi'an da ya rubuta littafin nan bai faɗe su ba. Ma'ana falalolin da Ali yake da su a musulunci, falalar da Hassan da Husaini da Zainul Abidin da Albaqir da As-Sadiq suke da su na falala da daraja a littafan musulunci, Qur'ani da wato a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafan musulmi, suna da darajoji da yawan da shi wannan ya ma kasa faɗa su, bai faɗe su ba a wannan maganar da ya faɗa. Ma'ana ba iya wannan abin da zai faɗa shine waɗannan tatsuniyoyin ba, suna da falalolin da ba sa buƙatar ma sai an yi ƙarya sannan a tabbatar da su. Mu muna da su, suna nan a cikin littafai. Sai wa zakara ashiya'a min al-kadhibi, ya kuma ambaci wasu abubuwa na ƙarya wanda yake tadullu ala jahli naqiliha. Wannan ƙaryar tana nuna jahilcin wanda ya ruwaito wannan riwayar. Wannan ya koma baya ne a cikin maganganun da ya ambata can farkon maganarsa da yake mun daɗe kun manta la Allah, ai ya hakaito wasu maganganu akan kowa daga cikin waɗannan imamai, ko ya faɗi falalar Ali cewa shine kaza shine kaza, haka Hassan da Husaini kowanne, inda ba ku manta ba. To shine sai ke cewa ai bai faɗi ma falalolin ba, falalolin suna nan da yawa kuma ba sa buƙatar a yi musu ƙarya irin wannan ƙarerayin da ya kawo, wanda aƙalla abin da suke nuna shine wanda ya kawo wannan ɗin jahili ne, bai ma san me zai faɗa ba. Sai yake cewa mithlu qawlihi, misalin faɗinsa da yake cewa nazala fi haqqihim, ai dangane da su ne ayar hal ata alal insani ta sauka. Shine fa inna, ya ce fa inna su, ai mun karanta a baya ko, ya faɗi cewa dangane da Hassan da Husaini ne suratu hal ata alal insani Allah ya saukar da ita. Kun manta kisar? Kun manta ko? Wata rana wai Hassan da Husaini ba su da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam za su je su duba su, shine suna ce sai Allah ya saukar da wannan aya hal ata. A nan aka saukar da wannan aya hal ata alal insani, surar kai gaba ɗayanta aka saukar da surar hal ata alal insani. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa fa inna surata hal ata, haba bawan Allah, ai ita surar hal ata alal insani makkiyatun, a Maka aka saukar da ita, bittifaqil ulama'i, duk malaman duniya sun ittifaqi cewa hal ata alal insani a Maka aka saukar da ita. Wa Aliyun, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, inna ma tazawwaja Fatimata bil Madinati, auren Fatima da Aliyu sai a Madina akai, ita ko hal ata tun a Maka an saukar da ita. Kaga wannan mai wannan ƙaryar ma bai iya ƙarya ba, shine abin da yake Ibnu Taymiyya ke nuna. Sai ce wa Aliyun inna ma tazawwaja Fatimata bil Madinati ba'da al hijrati, bayan hijra, wa lam yadkhul biha illa ba'da ghazwati Badr. To kun ji masu nakalto sanin Ahlul Baiti hakika. Yace bai ma tare da ita ba, tariya bayan auren bai tare da ita ba sai da aka yi yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar, sai bayan yaƙin Badar aka tare. Wa wulida lahu al-Hasan, aka haifa masa Hasan fi sanati thalithati min al-hijra, a shekara ta uku bayan hijira, shekara ta uku wato shekarar da aka yaƙin Uhudu kenan, a lokacin ne aka haifi Hasan kenan, bayan shekara ɗaya da tarewa ko watanni. Wal Husain, shi ko Husaini an haife shi fi sanatin rabi'ati, a shekara ta huɗu ta hijira, min al-hijrati ba'da nuzuli hal ata bi sinina kathirati, bayan an saukar da hal ata alal insani da shekaru ma da yawa. Don haka bawan Allah, ba a lokacin su aka saukar da hal ata ba. Don haka da an ɗauko wasu falalar cewa su ne shugabannin samarin aljanna, Wannan ba falala bace, kuma ta inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a zo a faɗi abin da yake ya nuna shi mai maganar ma bai san abin da yake ba, ai kaga ba a ci nasara ba. Sai ce fa qaulul qa'ili, faɗin mai faɗi da yake cewa innaha nazalat fihim, cewa wannan sura an saukar da ita ne dangane da su, min al-kadhib alladhi la yakhfa ala man lahu ilmun bi nuzul al-qur'ani. Yace ƙarya ce wadda la yakhfa, ƙarya ce da ba ta ɓoyuwa akan duk mutumin da yake da ilimin saukar alƙur'ani. Mun san daga cikin abin da ya shafi harkar alƙur'ani, ai akwai abin ilimin da ake cewa ulumul qur'an ko? Ulumul qur'an ilimi ne mai fa'ida sosai. Mutum ba zai san tafsiri yadda ya kamata ba, ya iya magana akan qur'ani in bai san harkar ulumul qur'an ba. Ulumul qur'an kuma yana da faɗi, tafsirin shi kansa ɓangare ne na ulumul qur'an. Akwai abin da ya shafi nuzulul ayat, kasa ayoyin nan makiya, madaniya, da maganar jam'in alqur'ani, naskin alqur'ani, cewa wannan aya ta shafa wannan, da irin waɗannan ilmomi duk su ake ce ma abin da ke da alaka da ulumul qur'an. To duk mai wannan ilimin ai bai ɓuya ba gare shi cewa wannan maganar cewa an saukar da hal'ata dangane da Hassan da Husaini ne a lokacin da ba su da lafiya, ya san cewa ƙarya ne. Mun fahimci wannan ko? Wa ilmin bi ahwali haula'i sadati al-akhyar, kuma sannan duk mutumin da yake da ilimin halin waɗannan manya-manyan bayin Allah, kun ga ashe Ibn Taymiyyah ba mai zagin Ahlul Bait ba ne, shi ya kira su haula'i as-sadati, wannan shugabanni, sayyid wanda za a ce sayyiduna wani, sayyiduna wani, ai su ne dama, su da Ahlul Bait. Mun fahimci wannan? Da haka waɗannan as-sada kuma al-akhyar, zababbun nan mutanen kirki, wanda ya san su to ya san cewa wannan maganar ƙarya ce. To ashe kenan mai maganar wannan magana bai san ma ahlul baitin da darajar su ba. Yace wa amma ayatu taharati, amma ayatu tahara, wato ayar tsarki, nan zai kawo mana maganar da malamin yayi kafa hujja da ita dangane da ayar suratu al-ahzab, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Kun san wannan aya ita ce mafi girman ayoyi da suke amfani da su wajen a tabbatar da ko ƙoƙarin tabbatar da cewa a imma ma'asumai ne, Ahlul Baiti Allah ya tsarkake su. Tsarkakewa sai suka fassara ana nufin daga zunubi. To nan Ibn Taymiyyah zai magana akan wannan. To magana tana da faɗi, za dai mu fara ta amma ba karewa za mu yi ba dan lokaci ba zai isa ba, sai mu tsaya lokacin da za mu sake dawowa insha Allah bayan Ramadan, sai mu dawo daga nan din farkon inda ya ce wa amma ayatu taharati. Yace wa amma ayatu taharati falaysa fiha ikhbarun bi taharati ahli albayti wa dhahabi ar-rijsi anhu. Wannan ayar da ake kawowa babu wani abu a cikinta na labarin cewa Ahlul Baiti Allah ya tsarkake su. Ba ana nufin fa ba su da tsarki ba, amma wannan ayar da a kafa hujja da ita a ce sun tsarkaka kuma ba sa zunubi, wannan ayar ba ta magana akan wannan. Mun gane wannan? Yawwa. Wa zahabin rijisi anhum, da kuma kore kazanta daga kansu, wannan duk ayar ba ta gaya mana an tabbatar da an yi ba ne. Za mu ji mai ayar take faɗa, mai Allah maɗauki faɗa a wannan aya. Yace wa inna ma fiha, abin da ke cikin wannan aya shine al'amru lahum bima yujibu taharatahum, umarni ne ake ba su su aikata abin da zai wajabta musu samun tsarki, wa zahabin rijisi anhum, da kuma kawar da kazanta din daga kansu. Fa inna qawlahu, domin ku faɗin Allah maɗauki da yake cewa inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, Allah yana nufin kawai, Allah yana nufin ne ya ɗauke muku, ya tafiyar muku da ar-rijsa, kazanta, ankum, daga kanku, ahlal baiti, ya ku ahlal baiti, wa yutahhirakum, kuma ya tsarkake ku, tathiran, tsarkakewa. Kun fahimci kalmar? Me aka ce yanzu? Wannan labari ake bayarwa an yi, ko kuwa nufin Allah ake ba mu labari? Nufin Allah ake ba mu labari. Yana ba mu labarin ne abin da yake so, da ya ce ku riƙa kaza, ku riƙa kaza, domin magana da ma'ana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ku yi kaza, ku yi kaza, ku riƙa kula da kaza, ku riƙa kula da kaza. Sai kuma aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Duk da kun san Za mu zo mai magana a wannan, tunda dai magana ta biyo kai, insha Allah bayan Ramadan din. Su suna cewa ai wannan magana ta wannan aya kawai Allah ya ba da labari ne ya tsarkake su, don haka sun tsarkaka daga zunubi, ba sa komai, kuma sannan alama ce ko dalili ne na cewa dukkaninsu wato ma'asumai ne kai daga zunubi. To abin da yake yau, sannan kuma suna cewa wannan ayar ba ta maganar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa cikin Ahlul Bait. Wannan ita ce aqidar Shi'a. A wannan ayar ko a tsakanin ayoyi ne aka jero ayoyi masu yawa da aka yi magana da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an faɗi wannan ayar ma kuma aka ci gaba. Suka ce wato dan me in mata ake nufi, dan me za a ce a abin nan ankum, a kawo zamirin maza, wa yutahhirakum kuma a kawo shi ma zamirin maza? Ka san in mutum akwai son zuciya kuma bai iya larabci ba, ita ce matsalar. Maganar a kira mata in ana magana da su a kawo musu zamiri, wannan ita ce dama al'adar da take cikin al'adar Larabawa. In suna magana da matansu haka suke cewa, hatta a cikin Alkur'ani, a cikin Suratu Hud da Allah maɗauki magana da, ko da ke dan bari da duk za mu zo kan wannan magana, da Allah maɗauki ke magana da matar Annabi Ibrahim yake cewa rahmatullahi wa barakatuhu alai, me ya ce? Alaikum ahlal baiti. Kuma matar Annabi Ibrahim ita kaɗai ce ita aka yi wa ma wannan magana. Da kaga idan wannan a cikin Alkur'ani yake, dan me za ku zo kawai ku ce a'a banda mata Annabi? Saboda me? Saboda su Aisha a ciki. Su ko duk alheri Aisha ba za ta same shi ba a gunsu, shi yasa suka cire. Za mu zo mai magana dai akan wannan. Dole mu tsaya a nan. Darasinmu na gaba ɗin insha Allah za mu dawo kan wannan aya da abin da take nuni a kai. Irada ce Allah maɗauki na barin yana faɗin abin da yake nufi zai auku, kuma idan su sun aikata waɗannan abubuwa da aka wajabta musu, kamar yadda Allah maɗauki ke cewa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum. Da ya magana alwala sai kawo wannan ayar shi cewa abin da yasa Allah maɗauki ce ku yi alwala, ku yi kaza, ku yi kaza, abin da yake so baya son kunci gare ku, yana son ya tsarkake ku ne. To yanzu ma yi amfani da wannan ayar ta bayan alwala sai mu ce shikenan duk wanda aka faɗi wannan ayar a kansa shikenan shi ma ma'asumi ne? Ba a Qur'ani irin wannan fahimta. Za mu zo dai insha Allah mu tattauna akan wannan bayan Ramadan bi idnillahi ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu Ramadan lafiya cikin aminci da natsuwa da kwanciyar hankali, ya ba mu damar a azumtarsa da tsayuwa daransa da kuma wato karatun Alƙur'ani da tsarkake mana zukata da gyara mu daga halin muni zuwa hali mai kyau. Allah maɗauki ya karɓi ayyukan musalihai. Muna fata kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ya shiryar da waɗanda suke hanyoyin nan da suka bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hanyar sahabbai da hanyar Ahlul Baiti. Allah ya dawo da su kan hanya ta daidai. Kullum addu'ar da muke yi kenan, Allah subhanahu wata'ala ya sa su fahimci waɗannan abubuwa. Ba magana ce ta cin mutunci ko ta zagi ba, a'a, Allah ya kimsa musu fahimta su zo mu haɗu mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bi sahabbai kuma mu bi Ahlul Baiti. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya saukan mana da ruwan sama. Allah ya fidda mu daga wannan hali na tsoro na kamfa na ruwan sama. Allah kada ya jarrabe mu da fari. Allah saukar mana da ruwa, ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sa kar ya azabtar da mu da zunuban nan da muke aikatawa. Allah ya gafarta mana, ya tausaya mana, ya tausaya ma dabbobinmu, ya tausaya ma dukkan abin da ke rayuwa a bayan wannan ƙasa, ya zubo mana da ruwan sama. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
All across oceans.